Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A yan uwa Musulmi masu kallo da sauraro, kamar yadda za mu gani, yau Lahadi 7 ga watan Almuharram, shekara ta 1443 bayan hijira, wacce ta yi daidai da 15 ga watan 8, shekara ta 2021. Kamar yadda muka saba, wannan shiri da yake zuwa mai taken "Shin da gaske Abdul ya zagi fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam?" Mun yi zama na ɗaya, mun yi zama na biyu, yau Allah cikin ikonsa muna zama na uku kuma na ƙarshe, wanda da mai sauraro da kallo zai tuna, dama mun yi alkawari za mu zama uku ne. To Allah cikin ikonsa yau Lahadi shine muke zama na uku kuma na ƙarshe. To kafin mu shiga cikin gundarin abin da ya tara mu, zan yi shimfiɗa a kan abu guda takwas. Na farko, kamar yadda muka sani a gurguje, dalilin da ya sa nake wannan program ɗin, wanda ba maimaitawa zan ba, idan mutum ya koma kara zama na farko da na biyu duk na kawo su. Kamar dalili na farko, umarni ne da Allah ya bayar a cikin Suratun Nisa'i chapter 4 verse 135, to sura ta 4 aya ta 135, da hadisin fiyayyen halitta "Man ra'a minkum", da kuma wani hadisin da yake cewa "Speak the truth even if it is against yourself". Sai kuma sashi na 39 ƙaramin sashi na ɗaya na Constitution na Najeriya na 1999 kamar yadda aka mai gyara. To wannan su ne ƙashin bayan akan abin da na gina wannan zama da muka faro tun baya. Abu na biyu, shi ma a gurguje, kamar yadda mun faɗa a zama na ɗaya, mun faɗa a na biyu, ma'ana target viewers and listeners, don waɗanda ake yin wannan program ɗin don su, wanda in mutum ya koma zama na ɗaya da na biyu shi ma zai ji don suwa ake wannan zama. Sai scope of the program, ma'ana iyakar shi wannan program, shi ma in mutum ya koma zama na ɗaya da na biyu zai ji inda shi wannan program ɗin iya abin da ya shafa. Sai methodology, hanyar da aka bi wajen shi wato tattara bayanai domin gudanar da shi wannan program ɗin. To a gurguje, the target viewers and listeners, scope of the program and methodology, idan mutum ya koma zama na ɗaya da na biyu insha Allahu zai gani. Sai abu na uku, wato ya zama wajibi tilas ni akan karan kaina na miƙa godiya ga shi mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje saboda abu biyu. Na farko, for respecting section 49 sub 1 Constitution Federal Republic of Nigeria, wato na mutunta sashi na 39 nan da aka yi, ƙaramin sashi na ɗaya, yadda ba a yi wani yunkuri na yin katsalandan a wannan program da nake yi ba, ba a yi wani yunkuri na a dakatar da wannan program ɗin ba. An mutunta, an yi respecting ɗin wannan sashi na 49 ƙaramin sashi na ɗaya. To wannan ya ga wajibi ne na miƙa godiya ga shi mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Na biyu, dole a yi mai godiya saboda for allowing justice to prevail without interference in Abdul Jabbar case, na sakin wannan shari'a da ake ga kotu ta yi abin da ya dace ba tare da an yi katsalandan an shiga a ce za a kawo wani abu wanda ba haka ba. To mai girma gwamna a nan ma dole a gode mai saboda bari da ya yi adalci ya tabbata a wannan shari'a. Sai abu na uku, kamar yadda ake ta faɗa, wasu suna ji ana da siyasa a wannan tsarin na shi Abdul, wanda ni a ra'ayina na sha faɗa ban yadda akwai siyasa a ciki ba. Wasu suna cewa da siyasa, Wanda ni a nawa ra'ayin kuma ina da hujjoji na cewa ni ban yadda akwai siyasa a wannan lamari ba. Da farko, hujjoji na guda biyu ne. Na farko, da siyasa, kamar yadda na faɗa, ran da shi mai girma gwamna ya koma karo na biyu, lokacin da yake sosa bayansa da manjagara, a lokacin da zai sosa shi Abdul, amma bai yi ba. Na biyu, lokacin da su wannan malamai na haɗaka suke ta zuwa gurin shi akan sai ya dakatar da shi Abdul daga wa'azi da karatu, yana ƙi, su koma ya ƙi, su koma ya ƙi, sun je ya fi sau shurin masaki yana ƙi, har sai da aka kawo mai shaida kuma ya gini akan wannan shaida. Wanda ba shi ba, musulmi cikakke mumuni, wanda ko da lokacin Kanal Dominic Abuka Data Oneya ne da yake arne, aka kai mai wannan kilif ɗin ya ji, shi ma zai ɗau wannan matakin, ballantana shi mai girma gwamna da yake musulmi mumuni cikakke. To wannan su ne dalilai na guda biyu da nake gani in aka ce an sa siyasa a ciki, ni nake ga ban gamsu da siyasa a ciki ba. Abu ne wanda aka kai wa mai girma gwamna ya gini a kai, kuma kowaye aka kai mai wannan, shi ma dai wannan matakin zai ɗauka. To wannan kenan. Sai na huɗu, shi ma dole mu wa mai girma Commissioner of Justice and the Attorney General na Kano State, da Commissioner of Police Ismail Shu'aibu Dukko, da Director General DSS, da Chief Judge Kano State Honorable Justice Nura Sagir Umar, da Grand Kadi da Kano State. Su ma waɗannan mutane dole mu gode musu, kasancewar wannan zama shine na ƙarshe. Su ma kasancewar babu wanda ya wani attempting na ai interference na hana wannan bayanai da nake yi, aka ƙyale sashe na 49 ya aiki. To dole mu gode musu. Kuma dole ne wa abokan aiki na lauyoyi na jihar Kano godiya saboda shawarwari da suka ringa bayarwa wajen kada a samu matsala wajen aiwatar da wannan program, da sauran lauyoyi na Najeriya gaba ɗaya, su ma dole a musu godiya. Abu na biyar, a kamar da aka sani, wannan program wato yana ɗaya daga cikin program da ya ringa trending a social media, wato ya yaɗu sosai. Wasu lokacin da aka sa program ɗin, wasu kusan yadda na auna dai, don waɗanda aka yi program ɗin don su, saƙon ya je kuma sun fahimci saƙon kuma sun karɓa. Usually godiya da kalamai na san albarka sun fi yawa, duk da cewa an samu zage-zage da tsinuwa a wani ɓangaren. To kusan Allah na tuba, astaghfirullah, ni in ka zage ni ko ka tsine min, sai dai in baka san ni ba. Wanda mu zagi da tsinuwa a wajenmu kamar hello ne da hi. Na yi kansila zaɓaɓɓe na Fage A, na yi speaker Fage Local Government, na sake yin kansila, mulkin da ya fi na shugaban ƙasa wahala. To zagi mu a wajenmu ba wani abu ba ne sabo. To a nan nake cewa duk waɗanda suka yi wannan zagin da tsinuwa, Allah ka shaida, ko a rubuce mutum ya yi ta social media ko a baka ya zage ni, Allah na yafe mai, ba na neman komai a wajensa. Wanda ma za su yi zagin nan gaba, su ma wallahi na yafe musu. Kawai dai dole a musu uzuri, rashin sani ne ya sa suka yi wannan zagin. Saboda haka wanda suka zage ni a social media na yafe, wanda ma za su zage ni nan gaba su ma na yafe musu. Wannan kenan. Abu na shida, sai magana da yawa an ta maganganu, wasu su ce ni ɗalibin Abdul ne, wasu su ce ɗan Shi'a ne ni, wasu su ce kuɗi aka bani, wasu su ce neman suna nake. Haka dai maganganu iri-iri, kowa yana da faɗa albarkacin bakinsa, kuma kowa yana da 'yanci. Yadda ni ma nake da 'yanci na zo ne wannan program, haka kowa yake da 'yanci ya faɗa abin da ya mai. To kasancewa ni ɗalibin Abdul ne, kamar yadda aka sani, na faɗa a wancan zaman, billahi lazi la ilaha illa huwa, ni shekara 17 ma rabon da na sa shi a ido, bai san ni ba, bai kuma taɓa gani na ba. Tun 2004 rabon da na sa shi a ido. To Wannan kenan. Kuma kasance wasu su ce ni dan Shi'a ne, maybe mai faɗan ma ya fi ni sanin ma me Shi'a. Billahi lazi, in zaka sa mun bindiga ya dai ka harbe ni, wallahi ban san ma me Shi'a take nufi ba. Wasu su ce ko Ƙadiriya ko Tijjaniya da dai sauransu. Ni Allah na tuba, ina nake da lokacin ma yin wayannan ƙungiyoyin na addinin Musulunci? To kowa dai da abin da zai faɗa. Wasu su ce an bani kuɗi. Kusan an bani kuɗi sau ɗaya. Wato akwai wani mutum da ya zo har gida ya same ni, ya ce ya to daga wata unguwa nan mai nisa a Kano. Ya ce ya kawo mini wannan littafin na addu'o'i ne, cewa na ringa karanta su saboda tsari. Muna zaune muna yana mun bayani, har wani almajiri ya zo wucewa ya ɗau ₦50 ya bashi, ya ce ya kawo canjin 30, ya ɗau 20. Wallahi mutumin ban taɓa ganin shi ba. Kawai ya ɗauko wannan littafi na addu'o'i ya zo gida ya kawo mini. Bayan ya kawo, mun gama abin da za mu zai tafi, sai ya sa hannu a ajihu, sai ya ɗauko 1,000. Ni ina ƙoƙarin in bashi wanda zai hau a daidaita ya koma, sai na ga ya sa hannu a jihu ya ɗauko 1,000, ya ce ga ta. Na ce ikon Allah. Na ce haba malam, ai ni ya kamata na baka. Kawai sai ya rantse ya ce wallahi sai na karɓa. To wannan rantsuwar da ya ba yadda zan yi, dole na haƙura na karɓa, wanda ita wannan 1,000 ma har yanzu ban kashe ta ba. Kun ganta tana cikin littafin, kun ganta ma ta ji jiki. Haka ya ɗauko ya bani, na sa ta a cikin littafi, na ce wannan tarihi ce. To wannan shine kusan kuɗi dai da na san an bani a wannan program. To mai cewa kuɗi aka bani, eh gaskiya ne, gashi an bani 1,000, kuma ina alfahari da ita tare da shi wannan littafi na addu'a da aka bani. To alhamdulillah. Abu na gaba, issue na su wa'annan ƙungiyoyi na addinin Musulunci da muke da su. Wato mai kallo da sauraro, ni ina yin ɗariƙu guda biyu, ina son kuma yanzu na ta uku. Kamar yadda aka sani, ɗariƙun da nake yi, ina ɗariƙatul Islamiyya wa ɗariƙatul Baristiyya. Saboda haka yanzu ina son na shiga ta uku, kuma ta ukun nan ina son a cikin wa'annan ƙungiyoyi nake so na shiga, ko Tijjaniya da dangoginta Faira da Haƙiƙa, ko Ƙadiriya da dangoginta Nasiriya da Jabiriya, ko Izala da dangoginta Wahabiya da Salafiya, ko Shi'a. To mai kallo da sauraro, ina son da Allah a bani shawara a wayannan ƙungiyoyi ko ɗariƙu guda biyar, da Allah wacce ya kamata na shiga. Ina sha'awar na yi ɗaya daga cikinsu. Da Allah a taimaka a bani shawara wacce zan shiga. Daga ƙarshe zan ba da nambar wayata, sai a mun text a bani shawara ga wacce ya kamata na shiga, amma sai ta cika wannan sharaɗai guda shida tukunna zan shiga. Billahi lazi la ilaha illa huwa, da gaske nake. In dai ɗaya daga cikin ɗariƙun nan da ƙungiyoyin nan da na lissafa suka cika wannan sharaɗan guda shida, wallahi zan shiga. Ba ka bi na ba shi rantsuwa. Mai kallo da sauraro, kamar yadda na faɗa, waɗannan sharaɗan guda shida su ne: ya zama na wannan ƙungiyar ko ɗariƙar ba a zarginta da zagin Allah da yawa Allah rashin kunya da fitsara. Na ɗaya kenan. Sharaɗi na biyu, wannan ƙungiyar ko ɗariƙar ya zama na ba a zarginta da zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sharaɗi na uku, wannan ƙungiyar ko ɗariƙar ya zamana ba a zarginta da zagin iyayen Annabi da kakanninsa. Sharaɗi na huɗu, wannan ƙungiyar ko ɗariƙa ya zamana ba a zarginta da zagin 'ya'yan Annabi da jikokinsa sallallahu alaihi wasallam. Sharaɗi na biyar, Ya zama na wannan ƙungiyar ko ɗariƙar ba a zarginta da zagin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai sharaɗi na shida, ya zama na ba a zarginta da zagin sahabbansa. To duk ɗariƙa ko ƙungiyar da ta cika wannan sharaɗin, billahi lazi zan shiga. A bani shawara, zan shiga, ko Tijjaniya ko Ƙadiriya ko Izala Wahabiya ko Izala Salafiya ko Shi'a. Idan suka cika wannan sharaɗan, ba a zargin su da ɗaya daga cikin abu shidan nan: zagin Allah da mai rashin kunya da fitsara, zagin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, zagin iyayen Annabi da kafirta su da cewa 'yan wuta ne su, zagin kakanninsa da kafirta su da cewa 'yan wuta ne su, zagin 'ya'yansa da jikokinsa, zagin matansa da zagin sahabbansa. Duk ƙungiya ko ɗariƙar da ba a zarginta da wannan ɗaya daga cikin wa'annan, to in Allah ya yarda zan shiga, ni ma zan zama ɗan wannan ƙungiyar. Da Allah sai a taimaka, zan ba da nambar wayata, sai a mun text a ce ga ɗaya daga cikin wa'annan ƙungiyoyin ba a zarginta da ko ɗaya daga cikin wa'annan. Da Allah mai kallo da sauraro a taimaka mu. Wanda da ina ta ƙoƙarin shiga Ƙadiriya, nake ga da ita ce ma ba a zarginta da ɗaya daga ciki. Sai kwatsam sai na ji shi oga kwata-kwata na ɗariƙar, shi Ƙaribu Nasiru Kabara, sai na ji shi yana cewa Sayyidina Ali wai ɗan giya ne, ya sha giya, ya yi mankas, ya yi tatil, ya zo yana jan sallah, yana karanta Kur'ani ba daidai ba, sai aka saukar da aya ta haramta giya. Na ce to ashe su ma ƙadirawan da ana zargin su da zagin sahabbai. Na ce ikon Allah, shi oga kwata-kwatan ma a bakinsa na ji. Wanda da ina ta ƙoƙarin shiga Ƙadiriya, nake ga da ita ce ma ba a zarginta da ɗaya daga ciki. Sai kwatsam sai na ji shi oga kwata-kwata na ɗariƙar, shi Ƙaribu Nasiru Kabara, sai na ji shi yana cewa Sayyidina Ali wai ɗan giya ne, ya sha giya, ya yi mankas, ya yi tatil, ya zo yana jan sallah, yana karanta Kur'ani ba daidai ba, sai aka saukar da aya ta haramta giya. Na ce to ashe su ma ƙadirawan da ana zargin su da zagin sahabbai. Na ce ikon Allah, shi oga kwata-kwatan ma a bakinsa na ji. To wannan dai a taimaka min da Allah a bani shawara a wayannan ɗariƙu wacce zan shiga, don Allah ina sha'awa wallahi, ko Tijjaniya ko Ƙadiriya ko Izala ko Shi'a, amma ya zama na ba a zargin su da ɗaya daga cikin abu shidan nan da na faɗa. Zan ba da namba wayata sai a mun text, kuma zan gaya wa duniya ga wacce aka gabani kuma ta cika wannan sharaɗan guda shida. Wannan kenan. Abu na gaba, wato shi wannan program da muka yi zama na ɗaya da na biyu, wato na yi mamaki sosai. Wato sai na fuskanci wani abu cewa wannan lamarin wato lamari ne daga Allah. Allah ne ya shiga wannan lamari. Wato daga yin program na farko, yadda mutane suka ringa tururuwa nan gida da nake, safe da rana da yamma da daddare ana tururuwa, duk wanda ya zo kuma magana ce ta godiya. Sai na fuskanci wannan abin, wato wannan rigima ta shi Abdul Jabbar da malaman haɗakan nan, wato ba ƙaramin illa ta yi wa addinin Musulunci ba, billahi lazi la ilaha illa huwa, ba ƙaramin illa aka yi wa addinin Musulunci ba. Sai ya zamana mata da miji ba sa magana sakamakon wannan program ɗin da yawa. Kwai miji da matar da sun bugo mini waya sun fi sati ko wata ba sa magana, amma sakamakon jin program ɗin nan da suka yi na ɗaya, yanzu sun shirya, komai ya wuce. Ko ya zamana mijin ne yake da matsala ko kuma matar ce take da matsala. Kai akwai wanda ya bugo mini ya ce shi har aurensa da matarsa ma sai da ya rabu. Allah ya sa saki ɗaya ya mata. Ya ce min 'ya'yansu bakwai, mata huɗu maza uku. Amma jin program ɗin nan na farko da ya yi, ya kai mata ta ji. Sai da ya bugo mini waya bayan kwana 2 da yin wannan abin an mai da aurensu. Na ce shi wannan abu rigimar nan ashe da aka yi da shi Abdul Jabbar da wa'annan malamai, Wato ba ƙaramar illa ta yi wa addinin Musulunci ba, ta kawo matsala wajen zamantakewa. Ɗa da uba an ɓata, mata da miji an ɓata, maƙoci da maƙoci an ɓata, aboki da aboki an ɓata. Amma sakamakon wannan program ɗin an ta bugo mini waya, billahi lazi, wannan ya ce ya gode, da sun samu saɓani da wani, amma yanzu alhamdulillahi, jin wannan program da ne na farko, yanzu komai ya zama daidai, komai ya wuce. Mata da mijin da suka bugo min waya, wallahi ban san adadinsu ba, kan saɓani da suka samu, yanzu kuma suka samu shirya. Sai na ce wannan program ɗin to Allah ne ya shigo, ba da gani ba ne, Allah ne ya so gaskiya ta bayyana, ni kawai na zama sila. Kuma don waɗanda ne program ɗin, su waɗanda ba almajiran Abdul Jabbar ba, ba kuma wanda suke rigima da shi ba, billahi lazi kashi 80 daga cikinsu sun fahimta, sun kuma gane cewa wannan abubuwan ga inda gizo yake saƙa, ga matsalar, ga matsala. To wannan dole a yi wa Allah godiya da wannan nasara da aka samu. Kamar yadda na faɗa, ni ma ba da gani ba ne, Allah ne ya so ya shiga lamarin. Wannan a Kano kenan. Sannan kusan Najeriya ne, mamaki, ashe abin ba iya Kano ba ne. Kusan jiha 19 da take arewacin Najeriya babu inda ba a kirawo ni ba. Har nake mamakin wayya aka yi ma aka samu namba ta. An kira ni daga Katsina, Jigawa, Bauchi, Yobe, Adamawa, Kwara, Niger, Sokoto, Kogi, Plateau, Taraba, Benue, Borno, Kaduna, Zamfara, Kebbi, Nasarawa da Abuja. Jihohin nan gaba ɗaya babu inda ba a kirawo ni ba. Kuma duk wanda yake ya kirawo, masha Allahu ne da addu'a da godiya, cewa su ma da suna cikin duhu akan wannan lamari na Abdul, amma yanzu sun samu waraka, sun samu haske. Daga kudancin Najeriya kuma na karɓi waya daga Lagos, Oyo, Osun, Ondo, Edo, Ekiti da kuma Ogun, sai Port Harcourt. Su ma an kirawo ni, rekod yana wayata. Su ma duk wanda ya kirawo magana ce ta godiya da addu'a da fatan alkhairi. To ana nan sai ya zamana abin ya ban Najeriya, billahi lazi la ilaha illa an kirawo ni daga Saudi Arabiya, an kirawo ni daga Ghana, an kirawo ni daga Nijar, an kira ni daga Chadi, an kira ni daga Benin, cewa wannan program sun ji shi kuma sun samu waraka. Dama iya wannan da aka kai wa gwamna aka sa a wajen muƙabala, iya shi kawai suka ji kuma suka dogara da shi. Amma program da ne na farko, cewa yanzu sun ji, sun kuma fahimta, sun gane cewa wannan lamari kawai kulle-kulle ne da sharre-sharre akai domin a kawar da wani. To wannan sai ya sake bani tabbas cewa Allah ne ya shiga wannan lamari. Ba a iya Kano ba, ba iya Najeriya ba, ba iya West Africa ba, har daga wata nahiyar ma wallahi an kirawo ni, an ce wannan program ɗin ya wayar da kai, ya fitar da mutane miliyoyi daga cikin duhu da suke ciki akan wannan lamari na shi Abdul Jabbar. Saboda haka dole mu yi wa Allah godiya. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ne ya ga dama gaskiya ta bayyana, Allah ne ya ga dama mutane su fita daga cikin rudu da rudani da suke ciki akan wannan lamari na shi Malam Abdul Jabbar. Abu na takwas na ƙarshe, kamar yadda na faɗa a zama na biyu, cewa ita wannan rigima da ake yi gaba ɗayanta, na ce akan malamai bakwai ne wanda aka juya sama ta dawo ƙasa, fari ya koma baki, wanda in Allah yadda nan gaba kaɗan wannan mai sauraro da kallona zai tabbatar da wannan abin da na faɗa, cewa wannan rigima kawai an ɗauko maganar an zagi fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam ne. Abin mamaki, wai a rasa wai abin da za a yi sharri sai an ɗauko janibin Annabi an sa.
Kuma wai malamai su yi wannan. Wannan abin ne yana bani mamaki wallahi. Rigima ce ta wayannan malaman guda bakwai da na faɗa a wancan zama, wanda na ce mai sauraro zai iya zuwa ya nemi wayannan lakcoci idan ya ji su, ko da ƙwaya ɗaya ƙwaya biyu ya ji su, cewa raddi ga Hawariju wanda shi Abdul Jabbar ya yi akan Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, da nasiha ga mutanen Hadeja wanda ya yi ta akan Malam Shehu Shehu Mai Hula, da raddi ga 'yan Faira wanda ya yi ta akan Ibrahim Inyas, da komai aka yi da aura wanda ya yi ta akan Malam Karibu Nasiru Kabara, da ta taɓurza wanda ya yi ta akan Profesa Abdullah Sale Pakistan, da Akazib Ibn Taimiyya wanda ya yi ta akan Ibn Taimiyya, da Shehu Usmanu ba tatsuniya ba ne wanda ya yi ta akan Sheikh Dahiru Usman Bauchi. To mai sauraro, wayannan lakcocin guda bakwai gaba ɗaya, idan kana so ka je Khadija Musa Bala Islamiyya Fage A, akwai masu downloading, akwai Salim Wawo, akwai Aliko. In Allah ya da idan ka je ka ce kana neman wayannan abubuwan gaba ɗaya, in Allah ya da za ka samu a wajensu, don ka ji ko ɗaya ce. In ba ka da lokaci ka ji ƙwaya ɗaya ma, ko ƙwaya biyu ko ƙwaya uku, za ka tabbatar da cewa eh, biri yana neman yin kama da mutum. Wannan rigima tabbas a kan waɗannan malaman ne. In aka fito da ita a haka mutane ba za su yadda ba, ba za kuma su saurara ba. Shine aka ɗau sama aka maida ta ƙasa, aka ɗau fari aka maida shi baƙi. To wannan kenan. Abu na gaba, kamar yadda muka sani, duk wannan rigimar ana yin ta ne akan wannan kilif da aka kai wa mai girma gwamna, aka kai shi wajen muƙabala, wanda komai a cikinsa aka gine shi. Wanda kamar yadda na faɗa a zaman baya, idan ya zama na mutum bai koma baya saurari wannan karatuttukan ba, to ba zai taɓa gano ainihin me ya faru ba. Shin wannan mugayen kalamai munana da aka ji a bakin shi Abdul Jabbar, shin tabbatar da su yake akan janibin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam ko kore su yake? In ka dogara da iya abin da ka ji a wajen muƙabala, wannan clip ɗin da aka sa, inda shi ka dogara, to ba za ka taɓa gano ainihin me ya faru ba. Kamar yadda na faɗa, karatuttuka ne aka ɗauka, aka je Kaduna, aka zauna, aka ci, aka sha, aka yi ƙulle-ƙulle, aka yi kwance-kwance, aka datso can, aka datso nan, aka harhaɗa. Wanda bayan mai girma gwamna ya ƙi ya saurari su wa'annan malaman cewa ya hana Abdul karatu, ya ce sai sun kawo mai hujja, ya kore su su dawo, ya kore su su dawo, har aka kawo wannan kilif ɗin da suka je suka yi wannan haɗe-haɗen. To mai kallo da sauraro, in kana son ka samu waraka again, bayan ka ji wancan na malamai bakwan da na ce a kansa aka gino rigima, sai kuma ka koma again ka sake sauraron wa'annan karatuttukan, ko da ba ka ji su duka ba, ka ji minti 10 baya, minti 10 gaba na wannan munanan kalaman da aka ringa jinsu a bakin shi Malam Abdul. Misali, shi wannan kilif ɗin da aka harhaɗa wajen a karatuttuka ne wajen guda 11 zuwa 12, aka zauna aka yi wajen wata ɗaya ana aiki a kansu. Kamar yadda na faɗa, ƙwararru aka samu a harkar sound technology da kuma software engineering suka yi wannan aikin, aka ringa datse-datse da ciro minti kaza da sakan kaza a haɗa. Wata murya ma ba a karatu ɗaya aka yi ba, ba a shekara ɗaya aka yi ba, amma an ciro na waccan shekara, an ciro na wannan shekara, an haɗa, sai ka ji kamar a lokaci ɗaya aka yi. To mai kallo da sauraro ba zai fahimta ba, ba zai kuma gane me ya faru, sai ya koma ya ƙara jin wannan karatun. Ko da karatu ɗaya ne da aka ji wannan mugaye da wannan munanan kalmomin, ka ɗau ƙwaya ɗaya ka ji shi full, za ka gane ok, ga abin da ya faru tukunna. Misali yanzu, murya ta farko da aka ji a kilif ɗin da aka sa a wajen muƙabala da wanda aka kai wa mai girma gwamna, wato a cikin karatun rayuwa bayan mutuwa aka ciro, wanda aka yi ranar 11 ga watan 1 shekara ta 2019, darasi na 23. Karatun awa 4 ne da minti 52 da sakan 10. An datso maganar sakan 26 daga awa Na 1 da minti 10 zuwa awa 1 da minti 10 da sakan 26. To muryar farko, kalaman farko da aka ji a wajen muƙabala, karatu ne na rayuwa bayan mutuwa wanda aka yi shi ranar 11 ga watan 1 shekara ta 2019, darasi na 23, kuma karatun na awa 4 ne da minti 52 da sakan 10. An datso maganar sakan 26 daga awa na 1 da minti 10 zuwa awa 1 da minti 10 da sakan 26. To mai kallo da sauraro, in kana son ka gano gaskiyar lamari, sai ka koma ka saurari wannan karatun na rayuwa bayan mutuwa, darasi na 21, ka ji shi gaba ɗaya. In ba ka da lokacin ji gaba ɗaya, ka ji minti 10 kafin wannan kalaman, ka ji minti 10 bayan wannan kalaman. A nan za ka gane cewa a'a, wannan mugayen kalaman tabbatar da su yake ko kore su yake. Wannan murya ta farko da aka ji a wajen muƙabala kenan. Sai murya ta biyu, ita kuma a cikin karatun Ababil, darasi na 96, wanda aka yi ranar 30 ga watan 12 shekara ta 2020. Karatun awa 1 ne da minti 4 da sakan 54. An datso maganar sakan 56 daga minti 27 zuwa minti 27 da sakan 56. Ita ma wannan murya ta biyu da aka ji ta Abdul Jabbar, wacce take ɗauke da wayannan kalamai ƙazamai, munanan kalamai, ba za ka fahimce su ba sai ka koma karatun Ababil, darasi na 96, wanda aka yi rana 30 ga watan 12 shekara ta 2020, wanda karatun awa 1 ne da minti 4 da sakan 54, wanda aka datso sakan 56. Shi ma murya ta biyun nan sai ka koma wannan karatu ka ji shi gaba ɗaya. In ba za ka ji, ba ka da lokacin ji gaba ɗaya, ka ji minti 10 kafin wannan kalaman, ka ji minti 10 bayan kalaman. To a nan za ka gane me ya faru. Sai murya ta uku da aka ji a wajen kilif na muƙabala da kuma kilif da aka kai wa mai girma gwamna. Shi kuma an ciro ne daga karatun Jauful Fara, darasi na 144, wanda aka yi ranar 11 ga watan 12 shekara ta 2020, wanda karatun yana ɗauke da awa 3 da minti 7 da sakan 24, wanda aka datso maganar sakan 54. Shi ma wannan murya ta uku, idan kana son ka gano gaskiyar lamari, sai ka koma karatun Jauful Fara, darasi na 144, yadda aka yi 11 ga watan 12 shekara ta 2020, karatun awa 3 da minti 7 da sakan 24. Shi ma sai ka saurare shi daga farko har ƙarshe, sannan za ka gano wannan mugayen kalaman, munanan kalaman da aka ji su a bakin Abdul Jabbar, shin ya suke ne, kore su yake ko tabbatar da su yake? Wannan murya ta uku kenan. Sai murya ta huɗu da aka ji a wajen muƙabala da kuma kilif da aka kai wa mai girma.